Ciki ba a san me zai faɗa ba. Nan da shekara 30 ko 40 irin abin da ake gani in aka ce za a kwatanta da wanda ake gani a yau, sai a ga bambancin da yawa, bambancin da yawa. 'Yan shekaru 'yan kaɗan da suka wuce, amma yadda tafiyar take ta kusan bambanta da ta yau ta ko'ina, ta ko'ina. To wannan hadisi Buhari da Muslim sun ruwaito shi.
متفق. والغيرة.
Abin ɗaya?
والغيرة.
Shi ne kuwa? Rawahul Buhari shi wancan ku? Rawahul Buhari, Buhari ya ruwaito shi wa da ya ce, wa ƙala ya ce, Ya ce, abin da ake nufi da mubiqatu almuhlikatu, abubuwan da suke halakar da bawa su ne mubiqatu, daga aubaqahu bi ma'ana a halakahu, ya halakar da shi.
وقال. موبقات. المهلكات. الخامس.
Na hadisi na biyar a wannan babi.
عن أبي هريرة.
An karɓo daga Abi Huraira, Allah da gare shi.
رضي الله عنه.
Ya karɓo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
قال:
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, hakika Ubangiji tabaraka wa ta'ala kala ya ce,
إن الله تعالى نعم، إن الله تعالى يغار.
To inna Allah ta'ala ya garu, hakika Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana kishi. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana kishi.
وغيرة الله تعالى
Kishin Allah kuwa subhanahu wa ta'ala
يأتي المرء ما حرم الله عليه.
shine a ce mutum ya aikata abin da Allah ya hana shi aikatawa, abin da Allah ya haramta masa. To Allah yana kishin wannan, yana kishin wannan cewa a kutsawa abin da ya hani daga gare su.
متفق عليه.
Wannan Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisi, Buhari da Muslim sun ruwaito shi.
والغيرة.
Gaira kishi.
فتح الغين.
Ana faɗarsa da fatahar gaini galikafa.
وأصلها الأنفة.
A asalinta kyama, kyamar abu ko jin cewa abu an fi ƙarfinsa shine gairatu.
السادس.
Hadisi na shida a wannan babi.
عن أبي هريرة.
An karɓo daga Abi Huraira, Allah da gare shi.
أنه سمع النبي.
Cewa shi ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa, hakika mutane uku, wato akwai wasu mutum uku daga cikin Banu Isra'ila, akwai wasu mutum uku a cikin Banu Isra'ila.
إن ثلاثة. إسرائيل. أبرس.
Ɗaya daga cikinsu da can mai albaras ne, ɗaya kuma kansa duk a cinye yake, wato duk kansa kora ce ta cinye kansa, ɗaya kuma makaho ne.
وأقرأ. وأما. أراد الله أن يبتليهم.
Ubangiji yana nufin ya jarrabe su, ya gwada su ya gani.
فبعث إليهم ملكا.
Sai ya aiko mala'ika zuwa gare su.
فأتى الأبرص.
Da farko mala'ikan nan ya je wajen wanda yake fama da albaras ɗin nan.
فقال: أي شيء أحب إليك؟
Ya ce da shi, me ka fi so a dukiya gaba ɗaya?
قال:
Ya ce, ko wani a duniyan nan, a yau a duniya me ka fi sha'awa? Menene ka fi sha'awa fiye da komai? Kala, sai mutumin mai albaras ya ce da shi, in samu launi kyakkyawa, wannan albaras ɗin duk da yake damuna a jiki ya zamo ya tafi daga gare ni, in dawo kamar mutane lafiyayyu, in samu jiki kyakkyawa, in samu fata kyakkyawa.
لون حسن. جلد حسن. ويذهب عني الذي قد قذرني.
Fi
نعم، قد قذرني الناس.
Abinda mutane suke kyamata saboda shi ya tafi daga gare ni, ya gushe daga gare ni, shine abin da na fi so a yau.
فمسحه.
Sai mala'ikan nan ya shafi jikin shi mai albaras ɗin nan,
فذهب عنه قذره.
sai wannan ƙazantar wannan albaras ɗin ya gushe daga gare shi, ya dawo lafiyayye.
وأوتي لونا حسنا.
Aka ba shi kama kyakkyawa.
قال: أي المال أحب إليك؟
Ya ce, to tunda kuma ka samu lafiya sai maganar dukiya. Wace dukiya ce a nau'o'in dukiya da Allah ke bayarwa ga ɗan adam, wanne ne ya fi soyuwa zuwa gare ka?
قال: الإبل.
Sai ya ce raƙuma. Shi ba abin da yake sha'awa irin a ce ya tara raƙuma da yawa.
أو قال: البقر.
Ko cewa ya shanu yake so, so yake tara shanu da yawa.
شك الراوي.
Shi mai ruwayan ne kokonto wanne ya faɗa, shanu ya faɗa ko raƙuma.
فأوتي ناقة أشراء.
Aka ba shi taguwa mai cikin wata 10.
فقال: بارك الله لك فيه.
Ya ce, a mala'ikan ya ce da shi, gashi nan an baka, kaje Allah ya ma albarka a cikinta.
فأتى الأقراء.
Shi kenan ko taguwa ta je ta hayayyafa, ‘ya'yanta ma dandanan suka ringa hayayyafa. Dandanan sai gashi ya tara garke mai yawa na raƙuma. Mala'ikan nan kuma da ya fita daga wajen wannan ya je wajen shi mai kora aka, Ya ce da shi, Me ka fi so a rayuwarka, kai a yau a rayuwarka me ka fi so?
شيء أحب إليك؟ قال: شعر حسن.
Ya ce, ai abin da nake so in samu gashi kyakkyawa a kaina.
ويذهب عني هذا الذي قذرني الناس.
Wannan abin da ya sa mutane suke kyamata ya tafi daga gare ni.
فمسحه عنه.
Sai shi mala'ikan ya shafe wannan illar daga gare shi, ya dawo lafiyayye.
وأوتي شعرا.
Aka ba shi gashi kyakkyawa.
قال: أي المال أحب؟
Ya ce, bayan kuma lafiya ta sami, ya ce, to kuma a dukiya wacce ce tafi soyuwa zuwa gare ka, wacce ka fi so?
قال: البقر.
Ya ce, na fi son shanu, ya kuma ya fi son shanu.
فأوتي بقرة.
Aka ba shi saniya wadda take mai ciki.
حاملا. وقال:
Wato idan mace mai ciki, duk abin da yake jinsin mace mai ciki to ba a cewa hamilatu, saboda ciki na ciki ya keɓanta da mace, shi yasa ba sai an bambanta da sata ba. Amma idan mace ta ɗau kaya to wannan sunanta hamilatu, in ba ciki ta ɗauka ba kaya ta ɗauka hamilatu ake cewa. Saboda akwai namiji, namiji ma ya iya ɗaukan kaya ko namiji za a ce hamilu, mace a ce hamilatu. Amma idan ciki ne ta ɗauɗa ne a ciki a mahaifarta to wannan hamilu ake cewa, saboda ba dalilin da zai sa a bambance ta tunda namiji baya ɗauka dama. Shi yasa wannan wato ba a bambancewa, kamar muri'u ne, kamar ha'iru, ba a cewa ha'iratu, ba a cewa murri'atu. In an ce murri'atu sai in ana nufin a sannan take shayarwa, nan take take shayarwa, kamar na Qur'ani yau mata rauna ta salu kullu murri'atin, inda Shehu Abdullahi dan Fodiyo yake faɗa a Hisnur Rasini, wa nahawu hamilin siwa wa nahawu ha'irin siwa in qusida bihil hudusa faltaji, ko siwa in qusida bihil hudusu faltaji wa tuqida, wa nahawu ha'irin siwa in qusida bihil hudusu faltaji wa tuqida. To ya ce, Ya ce ga saniya nan mai ciki an baka, ka je Allah ya ma albarka a cikinta.
وقال: بارك الله لك. فأتى الأعمى.
Shikenan ko saniya ta je ta haifu, dan nan kuma ‘ya'yanta su ma kowace sai ta haifu, kowace ta haifa lafiya, kuma kowace ta ciki ta haifa lafiya. Dan nan sai ga garken shanu ya taru a gare shi. Fatal ama, shi ko mala'ikan nan da ya fito daga wajen wannan mai korar sai ya je wajen wanda yake makahon.
فقال: أي شيء أحب إليك؟
Ya ce da shi, kai kuma me ka fi soyuwa a yau a rayuwarka?
قال:
Sai makahon nan ya ce da shi,
يرد الله إلي بصري.
ai abin da na fi soyuwa a yau a rayuwata shine Allah ya dawo min da ganina, in dawo mai gani,
فأسر الناس.
in ga ganin mutane.
فمسحه.
Sai mala'ikan nan ya shafe shi, sai Ubangiji ya dawo masa da ganinsa, ya dawo mai gani kamar kowa.
فرد الله إليه. قال: فأي المال أحب؟
Ya ce, inda yanzu kuma gani ya dawo ma, a dukiya gaba ɗaya da Allah yake bayarwa ga mutane, wacce ce kai ka fi sha'awa, wacce ka fi so?
قال: الغنم.
Sai ya ce, ni abin da na fi so in samu dabbobi, ya fi son ya samu tumakai da awakai.
فأوتي شاة.
Aka ba shi akuya wadda take mai ciki.
والدا. فأنتج هذان.
Sai kenan wa'annan abu da ita da abin da ta haifa suka yi ta hayayyafa kuma.
وولد هذا.
Wannan kuma ya haifar, namijin kuma ya haifar. Shi kenan wato tumakansa da awakansa suka yawa.
فكان لهذا واد من الإبل.
Shi wancan na farkon wanda da can mai albaras ne, sai ya zamo ya cika fili fetal da raƙuma.
ولهذا واد من
Shi ko ɗayan na biyu mai korar shi kuma sai ya zamo ya cika fili fetal da shanu, sai shanu in ka zo wajen.
هذا واد من الغنم.
Wannan kuma ya cika fili guda da tumakai da awakai.
ثم إنه أتى الأبرص.
Sannan kuma shi mala'ikan ya koma wajen wanda da can yake mai albaras.
في صورته.
A cikin surarsa da siffarsa yadda da ya zo masa.
فقال: رجل مسكين.
Ya ce da shi, gani na zo ma ni da kake gani mutum ne almajiri ban da komi.
قد انقطعت بي الحبال.
Baki ɗayan igiyoyi sun yanke gare ni a wannan tafiya tawa, ban da komai, ban da abin da zai kai ni gida, gani a tafiya nake.
فلا بلاغ لي اليوم.
Ba abin da zai isar da ni gida sai ko taimakon Allah, sannan kuma taimakon kai da za ka yi min.
إلا بالله. وبك.
أسألك بالذي أعطاك اللون الحسن.
Ina roƙonka don Ubangijin da yake ya baka kyakkyawar kamar nan, ya baka fata kyakkyawa, ya baka dukiya.
جلد الحسن. مالا. كثيرا.
Ina roƙonka ka bani raƙumi ɗaya kawai, raƙumi ɗaya kawai nake roƙonka da zan haushe ya kai ni gida.
أتبلغ به. فقال.
Sai shi mutumin nan wanda da mai albaras ne bai da komi, amma ya samu ya warke ya tara dukiya, sai ya ce, kai ayyuka ne, wahalar da take kaina ta yi yawa, wahala ta yi min yawa.
الحقوق كثيرة. فقال.
Sai mala'ikan nan ya ce da shi,
كأني أعرفك.
ai ko da kamar na san ka, da can ba kai ba ne da kake da albaras, mutane suna kyamaka, kana baka da komai talaka, Ubangiji ya baka ka zama mawadaci.
ألم تكن أبرصا؟ يقذرك الناس. كثيرا. فأعطاك الله. فقال.
Sai mutumin ya ce,
إنما ورثت المال.
ai wannan dukiya da ka ganni da ita tun kaka da kakanni take, na gaji wannan dukiyan ne babba daga babba.
كابرا عنك. فقال.
Sai mala'ikan ya ce da shi, idan ƙarya ka faɗa,
كنت كاذبا. سيرك الله إلى ما كنت.
Allah ya mai da kai yanda kake, Allah ya mai da kai yanda kake.
وأتى الأقرأ في
Shi kenan ko sai mutumin ya koma yanda yake, dukiyar ta ƙare nan take, kamarsa ta dawo, ya dawo mai albaras ɗinsa. Mala'ikan kuma ya fita daga wajensa ya je wajen wancan mai korar da a wannan surar da siffarsa, ya ce da shi kamar yadda ya faɗa wa shi na farkon, ya ce gani matafi ne, na rasa yadda zan yi, ba da komi, abin da nake so saniya ɗaya a shanun nan naka dubbai da kake da su, ka ban ko guda ɗaya ma.
في سوء فقال له. مثل ما قال. فرد عليه مثل ما رد.
Shi ma wannan mai shanun sai ya ce masa, kai wahala ta yi yawa, ai wahala ta yi yawa, ba ni da abin da zan baka yanzu.
فقال.
Sai ya ce da shi, idan ƙarya kake, ya ce da shi, ba kai ne da kora tana damun ka ba, mutane suna kyamarka, in ba ka da komai, amma Allah ya baka lafiya, ya baka wannan shanu dubbai haka.
كنت كاذبا.
Sai ya ce, oh, wannan dukiya, wannan shanu da kake gani tun daga kaka da kakanni na gaje su. Sai mala'ikan ya ce da shi, in kunta kaziban, idan ƙarya kake, Allah ya mai da kai yanda kake da. Shi kenan ko shanu dan nan suka kare, ya koma da korarsa yanda da can yake.
وأتى الأعمى في
A mala'ikan nan ya je wajen makahon a cikin sifarsa, a cikin surarsa da sifarsa, ya ce da shi, gani mutum ne talaka, gani matafi,
فقال. مسكين. وابن سبيل. قد بي الهبال.
a hanya igiyoyi sun yanke gare ni a wannan tafiya tawa.
لا بلاغ لي.
Ba wato wannan in kad arbiyal hibalu din isti'ara ce, isti'ara ce tafiya tawa.
لا بلاغ لي.
Ba wato wannan in kad arbiyal hibalu din isti'ara ce, isti'ara ce wadda take wato tasrihiyya. To fala balagali, ba abin da zai isar da ni gida a yau sai ko in Allah ya hore min, sai kuma abin da nake sa rai, abin da nake sa rai dai Allah ya bani daga hannunka abin da zaka bani.
يوم إلا بالله. ثم بك. أسألك بالذي
Ina roƙonka da wanda ya dawo ma da ganinka, ina roƙonka ka bani akuya ɗaya da zan yi guziri da ita a tafiyan nan tawa.
شاة أتبلغ بها في فقال.
Sai mutumin nan ya ce da shi, hakika ko gaskiya ne maganar da ka faɗa, da can ni makaho ne,
كنت أعمى. فرد الله إلي بصري.
amma Allah ya dawo min da ganina.
خذ ما شئت.
Shi yasa ba akuya ɗaya ba ma, duk wadda kake, duk abin da kake so gashi nan ka zo ka ɗiba.
ودع ما شئت.
In ya so abin da ka ga dama ka iya ban min.
فوالله.
Na rantse da Allah, wato shi ya nuna ko rabawa biyu ma zai, ko fiye da haka ma ya ɗiba. Fa wallahi ya ce na rantse da Allah,
أشهدك اليوم بشيء.
ba zan ma musu wani abu ba da ka ɗauka, duk abin da ka ga dama ka ɗauka a cikin dabbobin nan nawa ba zan ce me yasa ka ɗauka ba, shi yasa sai wanda ya ma ka zaɓi wanda ya ma ka ɗauka.
أحسته لله.
Wanda yake ka riƙe shi tun da dai na baka ne dan Allah.
فقال.
Sai ya ce, a mala'ikan ya ce da shi, a'a, ka je ka riƙe dukiyarka, ka riƙe dukiyarka.
سك مالك. فإنما ابتليتم.
Dahir dai ko ukun nan abin da aka yi muku gwada ku aka yi, gwada ku aka yi.
رضي الله عنك.
Kai Allah ya yarda da kai.
وسهل على صاحبيك.
Ya yi fushi da mutanenka guda biyu, wato wancan na farkon mai albaras ɗin da kuma shi na biyun mai kora.
متفق.
Wannan hadisi Buhari da Muslim sun ruwaito shi.
والناقة.
Abinda ake kira kuma wannan, wato a gane ka ɗauka abu ne wanda yake ya afku a da can, a kullum ma haka ɗin ne ke afkuwa. A kullum wannan hadisin yana nan yana sake afkuwa, ba sai lalle sai an turo ma mala'ikan ba, ta yi mutum ne za a turo ma wanda ma ka san shi a matsayinsa na mutum, amma ya zo wajen ka neman taimako, ka ringa dawar ai wahala ta yi wa yanzu an baka ga kaza ga kaza ga kaza. A'a, idan ka tuna cewa sanda fa ka zo duniyan nan baka zo da komai ba, abin da ya ce ka bashi ɗin abin da kake da shi ne, kuma ya ce ka bashi ne dan Allah. Allah kuma ya yi alkawari cewa duk abin da ka bayar saboda shi ba makawa shi zai musanya ma. Wa an fi komin ma ja'alakum mustahlafina fi, daman duk abin da ka bayar na Allah ne ba naka ba, kai riko aka baka. Kuma in ka bayar din, wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu, duk abin da kuka ciyar saboda shi to Allah ya yi alkawarin sai ya mayar muku kuma sai ya ninka muku. Amma bawa ya ce ba zai bayar ba, ba zai bayar ba saboda bin tsarin shaidan, bin waswasin shaidan. Shaidan shine yake faɗa ma koyaushe in ka ciyar dan Allah ai zaka zo ka talauce. A shaidanu ya idukum alfaqara wa yamurukum bil fahsha'i wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa farala wallahu wasi'un alim. Shaidan koyaushe yana ta faɗa muku in kun ciyar dan Allah za ku dawo talaka, sai ya fi umarninku da ayyuka munana. Shaidan ne ka ga wani shaidan ya hana ya ba da ɗaya dan Allah, amma kuma shaidan ɗin ya sa shi ya ciyar da 10 dan a ɓanna. Sai mutum ya hana ɗaya dan Allah amma ya ci da 10 a cikin ɓanna. Tsarin shaidan kenan. Koyaushe idukumul faqara wa ya'murukum bil fasha wallahu idukum maghfiratan min wa fadla. Allah yana faɗa muku in kun bayar shi kuka bai warance lalle zai biya ku. Manzal zai yi quriru la qaran hasanan fa yuraifahu lahu arafan kasira wallahu yaqdiru wa yabsut wa ilayhi turja'una. To ya ce me wannan katu
الناقة أو شراء.
Ba ta naqatul ushara'u.
بضم العين.
Ana faɗarsa da rammar aini da fata shi ne ushara'u.
وبالمد.
Hakan da kuma a madda a ƙarshe, ushara'u da alhamza a ƙarshe.
هي الحامل.
Ita ce mai ciki.
قوله.
Da ya ce kuma An antaja.
أنتج. وفي رواية.
A wata ruwayar fanataja ba da alhamza ba.
أنتج. معناه.
Abin da ake nufi da shi
تولى إنتاجها.
Ya jibinci hayayyafarta.
والناتج للناقة.
Wannatijo ana sakin natijo ga wadda take taguwa.
كالقابلة.
Wato natijo ga wanda yake taguwa kalkabilati kamar unguwar zomace ga mutum, ga mace mai ɗauta mutum. Da ya ce Wallada haza.
هذا. هو بتشديد اللام.
Da shaddan lami wallada.
أي تولى ولادتها.
Ai ya jibinci haihuwarta.
وهو بمعنى نتج.
Ya zo da wato ma'anarsa ma'anar nataja dangane da taguwa.
في الناقة. فالمولد.
Wanda yake muwalladu da natiju ko muwallidu kenan.
والناتج.
Fal muwallidu, muwallidu da natiju
والقابل.
Da ƙabilatu duk ma'anarsu ɗaya, sai dai aikinsu ne, wajen aikinsu ne ya bambanta.
معنى.
Da muwallidu da natiju da ƙabilatu duk unguwar zoma, sai dai shi muwallidu na taguwa, natiju ko na tinkiya ko akuya, ƙabilatu ko ta mace. To
لكن هذا للحيوان.
sai dai shi wannan muwallidu da natiju a dabbobi ne.
وذاك لغيره.
Shi ko wancan ƙabilatu wato ga mace mutum.
وقوله انقدعت.
Da ya ce in kada biyar hibalu.
هو بالهاء المهملة.
Hibalu din wato da ha'i wanda yake ba ɗa.
والباء الموحدة.
Da kuma ba mai ɗaɗa.
أي الأسباب.
Ai sabubba, ana sakin hablu akan sababu.
وقوله.
Dama asalin sababu ma igiya, shi kansa sababun da hablun asalin ma'anarsu ɗaya.
وقوله لا أجهدك.
Da ya ce la duka Abinda ake nufi, ba zan wahal da kai ba a cikin in ce ka dawo da abin da ka ɗauka, duk abin da ka ɗauka ba zan ce ka dawo da shi ba, ko da abin da duk ka nema daga gare ni.
في رد شيء أو تطلبه. وفي رواية البخاري: لا أحمدك
A ruwayar Buhari, la ahmaduka, da ha'i wadda take ba ta da ɗa da mimi.
بهاء المهمل. ومعناه:
Abin da ake nufi da wannan ruwayar,
لا أحمدك بترك شيء.
ba zan gode ma ba dan ka bar wani abu da kake buƙata. Duk abin da kaga kana buƙata ka ɗauka, ni ba gwaninta kai mun ba dan ka bar abin da kake buƙata daga hannuna ba ka ɗauka ba.
كما قالوا: ليس على طول الحياة ندم.
Kamar yadda sukan ce, laisa ala dulil hayati nadamun, ba damuwa bisa tsawon rayuwa.
أي على فوات طولها.
Ai bisa tserewar tsawon rayuwa, don mutum bai samu tsawon rai ba, ba shi ne abin da zai nadama a ciki a kai ba, albarkar rayuwa. Albarkar rayuwa, in ya samu albarkar rayuwa, shekara ɗaya sai ta shekara daidai da wata shekara 100 ɗin, ko ta daidai da wata shekara 1000 ɗin ma, ya zama abin da ya a shekara ɗayan wani da ya shekara 100n bai yi kamar sa ba. Kaga laysa ala tulil hayati nadamin kenan, dan mutum bai tsawon rai ba, ba dalilin da zai sa ya damu. Babban damuwar bawa dai shine ya zama a wani iyaka rayuwar da aka bashi bai tsaya ya yi aikin da ya dace ya yi ba, aikin da ya zo yinsa a rayuwa. In ya yi aikin da ya zo yi a rayuwa, ai shikenan kuma. To alhamdulillah. Ta bakwai a wannan babin na muraƙaba an karɓo shi daga Abiya Ala, shine Shaddadi ne Ausin, Allah dagare shi, ya karɓo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama.
قال:
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce,
لكيس
alkayyisu, alkayyisu mai dabara mai hankali a rayuwar nan ta duniya, shine wanda ya bi da zuciyarsa, ya bi da kansa akan tafarkin alheri,
كان نفسه وعمل لما بعد.
ya tsayaye aiki saboda abin da zai gani bayan mutuwarsa. To wannan shine mai hankali. Hankali na hakika shine tanadi ga abin da zai zo nan gaba bayan mutuwar bawa, ba hankali na rayuwar duniya ba. Mutum da hankalinsa na rayuwar duniya amma ya zamo baya tanadin lahirarsa, ba wannan ba hankali ne ba, ba hankali ne ba. Kamar yadda yake sani in ya zamo na duniya ne, ba sani ne hakika ba, ba sani ne wanda yake hakika ba. Sani na hakika shine bawa ya san abin da zai same shi nan gaba a rayuwa wadda take madawwamiya.
والعاجز
Ga wanda yake gajiyayye kuwa
أتبع نفسه هواه.
shine wanda ya biya wa zuciyarsa abin da take so, duk abin da zuciyar ta nuna tana so sai ya yadda ta yi, ya aikata. Wata manna alallahi al'amani, ya zo yana burce-burce a haƙƙin Ubangiji, yana burin ai Allah nan gaba zai masa taufiki ya bar hakan, ko zai samu gafara, ai kaza da kaza, ya ringa yin burce-burce wanda an kawo shi ne don ya tsaya ya yaƙi wa jahidu fillahi haka jihadi.
الترمذي.
Tirmidhi ne ya ruwaito wannan hadisin, ya ce wannan hadisi ne kyakkyawa.
قال: حسن. قال الترمذي: غيره من العلماء:
Tirmidhi ya faɗa da shi da waninsa daga malamai.
معنى دان نفسه
Abin da ake nufi da dana nafsahu da ya zo a hadisin nan, ya tsayaye wa kansa hisabi, ya tsayaye wa kansa hisabi tun kafin bawa a ce an kai ga ai masa hisabi, to shi ya tsayaye wa kansa hisabi.
حاسبها.
Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, ku yi wa kanku hisabi tun kafin a zo yi muku hisabin. Wanda duk ya tsaya yi wa kansa hisabi kafin a zo yi masa hisabin, sai hisabin nasa ya zo da sauƙi, ta yi ma ba za a kai shi wajen hisabin ba, tun da shi da kansa ya riga ya gama, ya gama wa kansa hisabin. Shi yasa ɗaya daga cikin manyan waliyai ake kiransa muhasibi, ake masa lakabi da muhasibi, saboda shi ya kasance koyaushe kansa yake wa hisabi, koyaushe shi ne yake tsayawa ya wa kansa hisabi. Malamai suka ce kullum bawa kafin ya bacci, wanda yake mai hankali, to ba zai yadda ya bacci ba sai ya duba daga sanda ya farka daga baccinsa da ya gabata me ya aikata, menene a ciki daidai, menene ba daidai ba. Ya tsaya ya binciki kansa, abin da ta yi daidai ya ƙara ɗora ta a kai, abin da ta yi ba daidai ba ya raraukance ta, ya nemi Allah ya gafarta masa, Allah ya masa taufiki ya bar wannan. To Na takwas, hadisi na takwas a wannan babi.
الثامن. عن أبي هريرة رضي الله
An kaba daga Abi Huraira, Allah dagare shi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce
قال: قال رسول الله: من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه.
mutum ya bar abin da ba ruwansa da shi yana daga alamun kyawun musuluncinsa, yana daga alamun kyan addininsa.
حديث حسن.
Wato wannan ɗaya ne daga cikin hadisai guda huɗu da aka ce baki ɗayan addini ya ginu a kansu. Umdatu dini inda na kalimatun arba'un min kalami hairil bariya. Ittaki shubuhati wazhad wa da'ama laysa ya'anika wa amalan nabiniya. Madogara addini a wajenmu, abin da addini yake dogara da su kalmomi ne guda huɗu daga zancen fiyayyen talikai. Na farko dai shine ittaki shubuhat, innal halala bayyinu wa innal harama bayyinu wa bainahuma umurun mushtabihatu. To wannan hadisi madogara ne babba a addini. Sai kuma izhad fid dunya yuhibbuka Allah wasad fi ma inda nasi yuhibbuka nas ko yuhibbuka nasu. Kai tsantsani a cikin duniya, Allah zai soka. Kai tsantsani a cikin abin da ke hannun mutane, mutane sai su soka. To shi ma wannan hadisi umda ne, shine na biyu. Sai kuma hadisin da'a ma laysa ya'anika, shine wannan hadisin min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'anihi. Sai kuma na hudun shine al'amalu bin niyyat. Al'amalu bin niyyat, duk aiki ka yi shi da nufin Allah, duk aiki ka nufi Allah kawai. To
حديث حسن.
a Tirmidhi ya ce hadisi ne kyakkyawa.
رواه الترمذي.
Wato wannan hadisi ne hadisi kyakkyawa wanda Tirmidhi da shi da waninsa sun ruwaito shi.
التاسع.
Hadisi na tara a wannan babi.
عن عمر رضي الله
An karɓo daga Sayyidina Umar, Allah ya dagare shi, ya karɓo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama kala manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce
لا يسأل الرجل فيما ضرب امرأته.
a yawaita tambayar mutum ba daidai ba ne, me ya akai kaza ne, ya akai kaza ne, balle har akai ga jallin cewa dan an samu saɓani tsakaninsa da iyalinsa a tambaye shi me ya haɗa ku ne, me ya haɗa ku ne. In ba wani abu za ka yi a wajen ba, me na tambaya, menene na tambaya? Ba a tambayar mutum me ya haɗa su, me ya sa ya doki matarsa.
رواه أبو داود.
Abu Dawuda ne idaushi da waninsa ya ruwaito.
باب في التقوى.
Wato yanzu an samu mutane so da yawa mukan yi sakaci a wannan babu. Wani ba wai tambayar ba ma kawai yake, har ƙoƙari yake yada. Ai wani da matarsa sun yi fada, ga abin da ma aka yi, an yi kaza, an yi kaza, ai yanzu haka ma ba ta gidan, da irin wannan. To abin da aka ce ka kau da kai daga gare shi, meye naka na yadawa? Koyaushe tsakanin musulmi ƙoƙari ake a gyara, ba a yada ɓannar da ta faru ba, ba a yada abin da ya faru ba. Addu'a ake cewa koyaushe musulmi su zauna lafiya da juna, musamman kuma tsakanin miji da mata, kusacin da yake yafi kowane kusaci. Kuma kai da kake ganin wai za ka faɗa kowa mai gaskiya a ciki, kowa mana gaskiya, abin da ka sani zahiri ɗan kaɗan ne, kana waje, kana waje, su ne suke rayuwa a cikin gidansu, su ne suke kwana tare, su suka san menene yake tsaka. To kai kana waje, meye naka daga jin wani abu kai gaggawar shiga ka ce wai har za ka iya hukunci cewa ga yanda abin ai yake, ga yanda a'a. A kula dai min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. To
باب في التقوى.
wannan babi ne a cikin tsoron Allah.
قال الله:
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته.
ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wa'anda suke mummune, ku tsoron Allah hakikanin jin tsoron sa, wala tamutunna illa wa antum muslimuna, kar ku yadda ku mutu sai ko kuna musulmi. Malamai suka ce abin da ake nufi da wannan, ku yi ta ayyuka kyawawa, saboda wannan ne yake saboda bawa ya mutu yana musulmi, amma ba ku ringa ayyuka munana ba. Aiki mummuna su suke saboda mutum ya zo ya cika mummunan cikawa. Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu a wata wasiyya tasa yake faɗan wasu zunubai guda huɗu, ya ce ai duk wanda ya lizumci ya dawwama a kansu to ba makawa mummunan cikawa zai samu, mummunan cikawa zai samu. To kaga wannan bawa kenan ya kiyaye irinsu, ya kiyaye duk abin da zai iya sabauta masa mummunan cikawa.
Shine yayi aiki da wannan kenan, la tamutunna illa wa antum muslimuna.
وقال تعالى.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala kuma ya faɗa, wato kuma haka tuƙati shine an yi da'a fala yu'sa wa yushkara fala yukfara. Abu Allah kada a yadda a saba masa. Duk kuma ni'ima da bawa ya ga ta, duk wata ni'ima da ta samu bawa, to bawa ya yadda ni'imar nan fa ta Allah ce, Allah ne ya bashi wannan ni'imar. Shi yasa ko ashe bai dace a ce ya ɗauki wannan ni'imar ya sarrafa ta ba ga abin da Allah bai yadda a sarrafa ni'imar ba. Duk ni'ima da Allah ya ma, ka gode masa a wannan ni'imar, shine ka ji tsoronsa. Me ya gode masa ko da za ka yi shine kakka yadda ka ɗau wannan ni'imar ka aikata abin da Allah ya ce ka a aikata da ita ni'imar, shine ka gode masa. Amma dan ya baka kuɗi kai ne alhamdulillah alhamdulillah, ai Allah ya hore, amma kuma a ƙarshe ka ɗau kuɗin naka kai abin da Allah bai yadda ba, baka gode masa ba. Wannan baka gode masa ba. Don yadda malamai suke faɗa, ashukuru huwa sarful abdi jami'a ma an amallahu bihi alaihi min aqalin aw ghairihi ila ma hulika li ajalihi. Abinda ake kira shukuru shine bawa ya sarrafa baki ɗayan abin da Allah ya masa ni'ima da shi, ko hankali ne ko wani hankali, ya sarrafa shi zuwa abin da aka halicce shi saboda shi. To
نعم، فاتقوا الله.
wa qala ta'ala, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ce fattaqullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah iyaka iyawarku.
وهذه الآية مبنية للمراد من الأولى.
Wannan aya ta biyu tana bayyana abin mubayyinatun, tana bayyana abin da ake nufi da ayar farko waccan ta ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqati. To wannan ta fattaqullaha mastata'tum ta Suratu Tagabuni ta bayyana ita ayar da yake ta zo a surati Ali Imrana.
قال الله.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala kuma ya ce,
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا.
ya ku waɗanda yake sun yi imani, ku ji tsoron Allah, ko yaushe za ku faɗi magana, ku faɗi magana wadda take katartacciya, maganar da take daidai, za ta ɗora bayi akan daidai, ba maganganu na ka tokara su ringa fitowa daga bakin mutumin da yake shi mumini ne ba. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Wanda duk yake ya yadda da Allah, ya yi imani da Allah, ya yi imani da cewa ba makawa akwai ranar lahira na tafiya, to abin da yake wajibinsa ko in zai faɗi magana, ya faɗi maganar da take alheri, maganar da za a ƙaru da ita. Shi yasa a ce a cikin musulmi an samu alfasha ta yawaita, maganganu na marasa daɗi, har yara ƙanana, ga yaro ɗan yayayye amma a ringa jin ashariya na fitowa daga bakinsa, wanda ba komai ya kawo wannan ba, ji daga na gaba da shi. In bai ji ba daga na gaba da shi, yaushe zai faɗa? Yaushe har zai iya ya faɗa, bayan ko an faɗa cewa duk yaro ana halittarsa ne bisa ɗabi'a ta musulunci? Fa aqim wajhakal dini hanifa fitratallahi allati fatara nasa alaiha la tabdila li kalimatillah zalika din la tabdila li halqillah zalika dinul Qayyim kullu mauludin yuladu ala fitratil islam. Me ya kawo a ji yara suna maganganu marasa kyau ko suna ayyuka marasa kyau? Gani a na gaba da su. In ba su gani ba, ba za su yi ba. Kaga an nuna ba a ji tsoron Allah ba, ba a yi ɗabi'a irin ɗabi'a ta musulunci ba. To ayoyi a wannan babi suna da yawa, sananniya ce.
والآيات في معلومة. وقال تعالى:
Ubangiji tabaraka wa ta'ala kuma ya ce,
يتق الله يجعل له مخرجا.
wato bayan ya kawo ayoyin da suke nuna wajabcin riko da tsoron Allah, sai kuma ya kawo ayar da take nuna fa'idar riko da tsoron Allah. Tsoron Allah da bayi sun san hakikanin fa'idarta, da ba wanda za a samu yana sakaci da riko da tsoron Allah, domin tsoron Allah shine maganin kome. Tsoron Allah shine maganin kome. Ba abin da bawa zai samu irin tsoron Allah. Ake cewa da Abu Darda'i, kai tun da kake ga ka mutumin Madina, dan cikin Madina, ga mutanen Madina mun san su gwanayen wake ne, suna kayan wake, kai ba mu taɓa jin kayi wata wake ba. Yace a ni ma ina da tawa, ni ma ina da tawa. Yake cewa kun ji abin da nace, ya qulul mar'u fa'idati wa mali wata ka wallahi aula mastafada yuridul mar'u an yuda munahu wa ya ballahu illa ma arada. Ni ma ga tawa nan.
Ya ƙulul mar'u fa'idati wa mali, mutum zai ringa cewa na yi, ina da kaza, ina da kaza, ina da gida kaza, ina da mota kaza, ko ina da tufafi kaza, ina da 'ya'ya kaza, ina da dukiya kaza. Wata wallahi aula mastafada, idan da ya gane tsoron Allah shine fiyayyen abin da zai ce ya samu. Duk abin da zai samu ba tsoron Allah ba kawai ne. Ya samu tsoron Allah shine babban abin nema, saboda wannan shine babban magani. Yanda wannan aya take faɗa, wa man yattaqillaha yaj'al lahu maharaja, wanda duk ya ji tsoron Allah to duk wani tsanani, duk wata wahala, duk wani kunci, ba makawa Allah sai ya hore masa mafita. Wayar zuquhu, Allah sai ya azurta shi min haisu la ta inda bai taɓa tsammata ba, ta inda bai taɓa zata ba.
وقال تعالى:
Ubangiji tabaraka wa ta'ala kuma ya faɗa,
اتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم.
abin da duk yake kawo mutane su rikice ma wani lokacin akan lamarin addini, mutum ya rasa ya zai, shi ma rashin tsoron Allah. Inda an ji tsoron Allah, duk wani lamari da zai faru sai Allah ya bayyana mafita. Inda ita wannan ayar ta suratul Anfal take faɗa, ya ku wanda yake sun yi imani, in kun ji tsoron Allah, Allah zai hore muku mafita a kome. Allah subhanahu wata'ala zai sanya muku alama da za ku iya bambancewa tsakanin gaskiya da ƙarya, za ku iya bambancewa tsakanin abin da yake daidai da abin da ba daidai ba, za ku iya bambancewa tsakanin abin da yake shiriya da abin da yake ɓata. Wa yukaffir ankum sayyi'atikum, zai kankare muku kuma duk abin da kuka aikata bisa kuskure, abin da yake laifi ne, to Allah zai kankare muku da sababin tsoron Allah. Wa yaghfir lakum, Allah zai gafarta muku. Kamar a nan kaga an shafe maf'ulin ya gafir ne saboda umumi, cewa zai gafarta muku baki ɗayan laifinku. To wallahu zulfar lazim, Ubangiji kamar abocin baiwa ne, baiwa wadda take mai girma.
الله ذو الفضل. نعم. والآيات
Ayoyin da yake sun zo a babin nan na tsoron Allah suna da yawa, wato wanda yake sun zo a amfanin tsoron Allah, kamar ya yi wala wannan ala kure amanu wala wannan alal qura amanu wattaqaw la fattahna alaihim barakatin minas sama'i wal ardi walakin kazzabu fa ahaznahum bima kanu yafsukuna. Da a ce mutanen garuruwa za su tsaya imani, aiki na imani, su ji tsoron Allah, da sai Allah ya buɗe musu albarku dewa ta sama ne, ta ƙasa ne, ko ta ina. Amma me ya hana, me yasa suke fadawa cikin kunci, ake fadawa cikin wahala, a zo ana ta kokawa kaza da kaza kaza da kaza? Bayi sun bar wannan tsari da aka ɗora su a kai. Shi yasa saboda barin su kangare wasu sai aka saukan musu, aka saukan musu da kunci, aka saukan musu da cuce-cuce, aka saukan musu da rashin zaman lafiya, rashin kwanciyar hankali. Duk wannan cucoci ne wanda babban asalinsu rashin tsoron Allah. A dawo a ji tsoron Allah, duk an maganta wannan. To amma hadisu, amma hadisan da yake sun zo a wannan babi.
الأول: عن أبي هريرة
Hadisi na farko, an karɓi daga Abi Huraira, Allah ya dagare shi, ya ce an ce ya Rasulallahi, waye ya fi kowa a cikin mutane girma a wajen Allah?
قال: قيل يا رسول الله، من أكرم الناس؟ قال: أتقاهم.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda yake ya fi jin tsoron Allah a cikinsu, inda aya daman ta nuna kenan, inna akramakum indallahi atqakum.
فقالوا: ليس عن هذا نسألك،
Sai suka ce, ba wai muna tambayar ka girma wajen Allah ba, muna tambayar ka girma da mutane sukan yi isna da shi a tsakaninsu.
قال: فيوسف نبي الله.
Sai manzo Allah ya ce, in kuna neman to wanda yake mai girma kuwa, to ku dubi wajen Annabi Yusuf, domin shi ne annabi ɗan annabi ɗan annabi ɗan annabi, shi kansa annabi ne kuma ɗan annabi Yaƙub, mahaifinsa annabi, kakansa annabi, annabi Isaku, kakan mahaifinsa ma shi ne Annabi Ibrahim, shi ma annabi, gashi kuma badaɗin Ubangiji subhanahu wa ta'ala.
قالوا: ليس عن هذا نسألك.
Suka ce, ba wannan muke tambayar ka ba, ba wannan ne muke tambayar ka ba.
قال: عن معادن العرب.
Sai manzo Allah ya ce, kuna tambaya ta ne daga baramun girma na Larabawa, waɗanda yake su aka sani da girma a cikin Larabawa?
خيارهم في الجاهلية.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗanda yake suke Mafifita tun zamanin jahiliya, tun kafin musulunci ya zo, ya zamo sun tsaya ayyuka tadodi na kirki, kamar ciyar da baƙo, kamar taimakon wanda yake mabukaci, kamar faɗar gaskiya, kamar nisantar ayyuka da suke munana, wanda an samu wa'yansu a cikin Larabawa tun kafin zuwa musulunci daman su suna riko da wannan tadodin. Kamar misali wasu manya cikin sabon annabi haka aka faɗa a halinsu, sai da na Abubakar haka halinsa yake tun kafin ayyo aike ga annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda yake kafin ayyo aike ga annabi sai da yake shi sai da na Abubakar ya kai ɗan shekara 38, saboda annabi sallallahu alaihi wasallam ya girme shi da shekara 2 ne. Amma a shekara 38 ɗin nan da sai da na Abubakar ya kafin zuwan musulunci bai taɓa faɗar ƙarya ba, tun kafin a kawo cewa ƙarya haramun ce. Bai taba kaza ba, bai taba shan giya ba, bai taba abubuwa dai wanda suke na tawaya ba. An san shi da taimako, an san shi da tausaya wa mutane tun kafin ma zuwa musulunci. To wa'annan irinsu su ne suke zamowa zaɓaɓɓu a cikin musulunci ma, amma fa idan sun tsaya sanin addini, sai sun tsaya sanin addini.
متفق عليه.
Wannan hadisi Buhari da Muslim sun ruwaito shi.
وفقه
Da faƙuhu ma'anarsa ana faɗarsa da rama ƙafi faƙuhu bisa ruwa yadda yake ita tafi shura, wato suka sifantu da haka.
على المشهور.
Ana cewa faƙuha, ana cewa faƙaha, ana cewa faƙiha, duk tana zuwa da wasalin nan guda uku, amma kowanne da ma'anarsa. In an ce faƙiha, zarar ya sani. In an ce faƙaha kuwa, ya fi waninsa a wajen sani. In ku aka ce faƙuha, to sanin ya zamo tada gare shi. Sarar fiqhu lahu sajiyatan kenan. Faqaha ko sabaka gairahu fil fahami, faqiha ko bi ma'ana fahima, wanda wannan faqiha ita tafi yawan zuwa a Qur'ani, shi yasa sai a ji murari in ya zo bisa ya faqahu, da murari in faqaha da murari in faqiha duk yana zuwa bisa yafqahu ne. Ana cewa faqiha yafqahu, kamar qalu ya Shu'aib ma nafqahu kasiran mimma taqulu in fa mali haula alqaumi la yakaduna yafqahuna hadisa. Haka ba faqaha yafqahu ake cewa, sai dai shi akan ce yafqahu din a faqahan, akan ce yafqahu a murari'in. Faquha ko koyaushe yanda aka sani da murari'in ta yafqahu zai zo. To
وحكي كسرها.
an haka yato kasararta ya zama suka sani kenan.
أي علموا.
Ai suka san wato abubuwan da shari'a ke nema daga gare su, domin kula da addini baya yiwuwa sai da ilimi. Ba a gadan addini sai da ilimi, sai an tsaya da ilimi. Bi kasbin yakunul irsu inda nabiyina alaihi salatu lahi addal awalim, inda Shehu Ibrahim yake faɗa. Gado na addini sai fa mutum ya tsaya ya zage dantse ya nemi ilimi, domin ilimi shine gado na addini. Warrasal ilma wa shari'ata lal mala wa warrasuhu humul ulama. Manzo sallallahu alaihi wasallam da ya tafi ya bar shari'a, ya bar ilimi a gada daga gare shi. Shi yasa ba wanda zai gaji manzo sallallahu alaihi wasallam sai wanda ya tsaya ya ilimi. Wanda duk ya tsaya ya ilimi to ya gaji manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu gadan nasa nan albarka annabi. Allah saka mu gaba.
الثاني.
Hadisi na biyu a wannan babu. Na biyu a wannan babin an Ibn Abbasin, ya zo daga Abdullahi ibn Abbasin radiyallahu anhuma, Allah ya gare su, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kasance yana cewa, ya Ubangiji, laka aslamtu, gare ka na miƙa wuya, na ba da gaskiya kuma da kai, gare ka na dogara, anabtu, gare ka anabtu, na komo, gare ka na komo, da kan lamarinka ne nake husuma.
أن رسول الله يقول: اللهم لك أسلمت، بك آمنت، وعليك توكلت، وإليك أنبت، وبك خاصمت. اللهم أعوذ بعزتك،
Ya Ubangiji, ina neman tsari da buwayarka,
لا إله إلا أنت،
la ilaha illa anta, ba wanda yake ya cancanci a bauta masa sai kai, daga a ce ka ɓadda ni, ina neman tsari daga ka ɓadda ni.
أن تضلني، أنت الحي الذي لا تموت،
Kai ne rayayye wanda bayan da za a yi kishiyar rayuwar ta afku gare ka,
الجن والإنس
Aljanu da mutane dukkaninsu suna karɓar mutuwa, ta yi su mutu.
يموتون. متفق عليه.
Wannan hadisi Buhari da Muslim sun ruwaito shi.
هذا لفظ مسلم.
Amma lafazin da aka kawo a nan lafazin da Imam Muslim ya ruwaito hadisin da shi ne.
البخاري.
Buhari ya ruwaito shi amma abin takaitawa.
الثالث.
Da hadisi na uku a wannan babin.
عن ابن عباس.
In ka ga Abdullahi Abbasin, Allah da gare su kuma, ya ce:
قال: حسبنا الله ونعم الوكيل.
Hasbunallahu wa ni'mal wakilu.
قالها إبراهيم.
Annabi Ibrahim ya faɗe ta, sallallahu ala nabiyina wa alaihi wa sallama, lokacin da aka yi nufin a jefa shi a cikin wuta.
حين ألقي في النار. وقالها محمد صلى
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya faɗe ta yayin da suka ce da shi: Inna nasa qad jama'u lakum fashawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel.
حين قالوا: الناس قد جمعوا لكم.
Hakika mutane kafirai Qurayshawa da Garfanu da waninsu sun tara runduna mai yawa gare ku, shi yasa ku kiyaye su. To wannan kauli na kafirai sai ya ƙara wa sahabbai imani, suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakeel.
رواه البخاري.
Buhari ya ruwaito wannan hadisi.
في رواية له.
Wato wannan hadisi ya nuna mana cewa ashe kenan mu lizumci hasbunallahu wa ni'mal wakilu da zuciyarmu da kuma bakinmu. A zuciyarmu mu ringa gano cewa duk wani abu dai da zai taso mana, to Allah ya isan mana, zai kare mu. Mu ringa hangon haka cewa ba mu da wata kariya ba ta Allah ba. Allah subhanahu wata'ala shine mai kare mu a dukkan wani lamari da ya fuskance mu. Hakanan kuma a bakinmu mu yawaita faɗar wannan kalma, ya zama mu ringa mu yawaita faɗarta. To wa fi ruwayatin, a wata ruwayar lahu ta Buhari, daga Abdullahi Abbasin, Allah dagare su, ya ce:
ابن عباس. قال: كان آخر قول إبراهيم
ƙarshen abin da Annabi Ibrahim sallallahu ala nabiyina wa alaihi wa sallama ya faɗa shine yayin da aka yi nufin a jefa shi a cikin wuta shine: Hasbiyallahu.
حين ألقي في النار. حسبي الله.